Tambaya ta biyu yake cewa, malam, ka ce idan mutum ya saki matarsa kada ya kore ta daga gidan shi. Kuma in ya sake ta akwai kyauta da zai mata. Ba ni na ce haka nan ba, ga wanda ya ce haka nan a cikin Suratu Talaq ko Suratul Nisa'i Sugura. Allah madaukakin sarki yake cewa: Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Kaga Allah da kansa yake cewa: Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqtumun nisaa, idan kuka yi nufin sakin mata, fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su yayin da suke gab da kammala iddarsu, wa ahsul idda, kuma ku rinka kula da iddan matan ku, ku rinka kiyayewa. Ana so ka saki mace lokacin da take cikin mi? Lokacin da take cikin tsarki. Domin akwai nau'uka na saki na bid'a. Ka saki matarka tana haila, tana jini, ko na aihuwa, ko na al'ada, ko ka saki matarka yayin da ka sadu da ita, ko ka saki matarka saki sama da ɗai. Duka wannan saki ne na haramun, ya saba masu karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai sakin yayi. To sai Allah ce: La tukhrijuhunna min buyutihinna, yayin da kuka saki matan nan naku, kada ku kore su, kada ku fidda su daga gidansu. Matarka idan ka sake ta, kakkace ta hibar mini gidana. Kaga umarni ne daga Allah: La tukhrijuhunna min buyutihinna, kak ku hidda su daga cikin gidajensu. Su ma matan sai Allah ya ce: Wala yakhrujuna, su ma kasu huta. Sai Allah ya faɗi dalili guda da zai sa ka hidda matarka daga gidanka, sai ce: Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in mace ta zo da alfasha bayyananna, tana zina ko tana kawo wasu mazaje cikin gidan ko tana zagin ka. Amma haramun ne ka saki matarka ka ce kwashe kayanki ki bar mini gidana. Ke ma mace haramun ne a sake ki saki ɗaya ko saki biyu ki ce za ki tahiya ki bar wannan gida. Allah ya ce: La tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Shi zamanto bi ma'ana kun samu komi, an koma ba tare da wani ya sani ba. Allah sai da ce mana: Tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne. Wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda yake tsallake iyakokin Allah, ya ce ma mace kwashe kayan ki bar mini gidana na sake ki, to ya tabbatar da cewa ya tsallake iyakar Allah, kuma sai Allah ya kama shi da wannan laifi. Wannan aiki ne, abubuwa guda biyu ne kamar yadda muka yi hutuba satin da gabata. Ina shi ta nan ne ya samo wannan bayani. Don haka bai halatta namiji ya kori matarsa lokacin da ya sake ta. Ai wancan sati na ba da misali na irin cutar da mata suke ma mazajensu da kuma irin cutar da mazan suke ma matayensu, na in sun sake su su ce su kwashe kaya su bar gida. Haka su ma matan suna saba ma Allah, in an sake su, marmakon su tsaya cikin gidan su yi idda, sai su ce kwashe kayan su za su yi. Ai ba kai ɗaya ne namiji ba, za su kwashe kayan su yi. Ko kai namijin ka liƙe gida ka ce ki kwashe kayan ki ki bar mini gidana. Karatu ne rana irin ta yau, wata mata ta kira ni take cewa, malam, mijina ne ya sake ni, tana kuka, mijina ne ya sake ni, kuma sannan ya liƙe gida ya kore ni, ya ce in ta in bar mai gida ne, kuma alhali ina da ciki. Nan wurin ga ta zo tana kuka, ina muna waya da ita, kuma bata san kowa cikin wannan garin ba, sai ta yi masallaci, ban san ta ba. Kuka take yi, mijinta ya sake ta, ya kore ta, ya bar ta, ya ce ta kwashe kayan ta gidan wazata. Kaga wannan ya saba ma Allah madaukakin sarki, ka saba ma dokokin Allah. To gaskiya ne ya ku yan uwa, mu san da cewa in mun saki matayen mu, mu zamnar da su cikin gidan su zamna su yi idda. Ku ma mata ku ji tsoron Allah, ku zamna gidan ku yi idda cikin gidajen mazajen ku, su ci da ku, su ba ku abinci, ku yi karatu don ku san haƙoƙin ku, ku mata, da Allah madaukakin sarki ya dora ma maza akan ku. To shi yasa ka ganin galibin maza matan namu yawanci ba karatu suka yi ba, shi yasa wasu haƙoƙin ma sai su tabarin su. Bayani na biyu, kyauta da Allah madaukakin sarki ce yayin da aka saki mata a yi musu, ita ma wannan kyauta wajibi ne. A cikin Suratul Baqara Allah cewa yi: Wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Duk da wannan aya tana magana ne akan abin da ake kira nikahul shi an-nikahu tafwid, a yi aure ba a ba da sadaki hannu da hannu ba, amma an ayyana shi, shi ake kira an-nikahu tafwid. Duk da wannan aya tana magana akan haka, yayin da ka saki matarka, Allah ce waye: Wa matti'uhunna, ku ba su kyauta ta lallashi, kyauta bi ma'ana ta tamattu'i. Sai Allah ya ce Alal musi'i qadaruhu, mai kuɗi shi bada daidai kuɗin da Allah ya basa, mai kuɗi shi bada miliyuka ko gidaje. Wa alal muqtiri qadaruhu, wanda ke talaka ne kuma ya bada daidai gwargwadon talaucinsa. Allah bai ce mai kuɗi ba kadai, har talaka. Yayin da ka saki mata, akwai kyauta da Allah maɗaukin sarki ya ce ka bata. Ga takarda, ga kyauta, kuma ta zamna gida ta yi idda. Allah ce wa matti'uhunna, kaga wannan filul amr ne, wajibi ne. Wani zai ce ai an yi magana ne an nikahu tafwid. To muka duba cikin Suratu Ahzab aya ta 28, Allah yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya, li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, sai ce fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Kaga Allah sai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ana magana ne da matan annabi, ka ce matanka, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya, in kun kasance rayuwar duniya kuke so, kuna kwaɗayin rayuwar duniya, jin daɗi, zinari da azurfa da ciye-ciye da ɗante-ɗante gidan annabi. Allah ce fata'alaina, ku zo, in shi annabi sallallahu alaihi wasallam, umatti'kunna, in baku kyauta ta tamattu'i, amma wa usarrihukunna, amma zan sakin ku, wa usarrihukunna, zan sakin ku sarahan jamila, kyauta saki wanda yake saki mai kyau, zan sakin ku saki mai kyau, shine saki guda, kuma in baku kyauta ta tamattu'i. An sake ta, in ka saki mace dole ka bata kyauta, kuma dole ta zamna gidanka ta yi idda. Don haka mata shina da kyawu a ce mata sun yi karatu, su san haƙoƙinsu. Don haka mijin ke sake ki, ki kwashe kaya ki ce kya bar gida, kanki kin ga cuta, kin saba ma Allah na farko, kuma sannan kin saba ma haƙoƙi. Akwai abubuwan da mijinki yake wajibi ya yi miki. Na farko zai baki wannan kyauta ta tamattu'i, na biyu kuma zai kula da ciyar da ke da shayar da ke. Shina baki takarda sai ki ce ina kyauta ta ta tamattu'i, ina kuɗin kayan miya? Banki an sake ki bunkun bunkun, kin ashoshe da kuka, kin yi gida, kya saryar da haƙƙinki. Sai ki ce kawo kuɗin kayan miya, to kuma kawo min kuɗin tamattu'i, kyauta da Allah ya ce a bani, kuma kawo kuɗin kayan miya. Sai kin ƙara idda, in idda ce ta watanni, in idda ce ta kwanaki, in idda ce bi ma'ana ta ciki, in idda ce ta jini, duk sai kin ƙara waɗannan. Yana ci da ke, yana sha da ke in baki da lahiya, kuma sannan yana kula da haƙƙinki, ya kai ki likita. Don haka.